Yadda gawawwaki suka mamaye asibitocin Gaza. A asibitin Al-Aqsa da ke tsakiyar birnin Gaza, ana fama da ƙarancin likkafanin suturta gawawwaki. An ajiye gawawwakin a wajen asibitin. A gefe ɗaya ana yi wa mamata sallah, a ɗaya ɓangaren kuma iyalai ne ke ta yanke jiki suna faɗuwa da yin jimami. A cikin asibitin, likitoci na cikin wahala na yi wa waɗanda suka jikkata magani da ceto rayuwarsu. Sai dai ana ci gaba da fama da ƙarancin magunguna da kayan buƙatun yau da kullum. Wakilin sashen Larabci na BBC ya ga wani ɗaki a asibitin cike da mutanen da suka jikkata, inda likitoci ke ta ƙoƙarin kammala jinyar wasu domin zuwa kan wasu da ke jira. Wasu hotunan da suka fito daga asibitin a ranar Lahadi ba su da kyawun gani. Yara ciki har da jarirai biyu na cikin waɗanda suka mutu. Muna nan tun asubahin kuma gawawwaki sun cika ko'ina a wajen asibitin ƙari ga gawawwaki da ke cikin firijin ciki da wajen ginin asibitin, a cewar wani jami'in asibitin. Ba mu da isasshen likkafanin da za mu suturta gawawwaki saboda suna da yawan gaske. Gawawwakin na zuwa ne sassa-sassa da kuma gunduwa-gunduwa, ba za mu iya gane su ba saboda sun lalace. Ya kwatanta lamarin da mai tsanani, inda ya ƙara da cewa, "Duk da irin abubuwan da muka gani da farko, ba mu taɓa ganin irin na yanzu ba." Ana ci gaba da fuskantar irin wannan lamarin a sauran asibitoci da ke faɗin yankin, yayin da yaƙin Isra'ila da Gaza ya shiga mako na uku. A asibitin Al-Quds da ke yankin Tel al-Hawa na birnin Gaza, bama-bamai sun faɗa kusa da wani gini lokacin da tawagar likitoci 23 da malaman jinya ke yi wa mutum sama da 500 magani, a cewar wani saƙo daga wani likita a asibitin da aka aika wa BBC. Marasa lafiya da fararen hula da ke zaman mafaka a asibitin na rayuwa cikin fargaba, a cewar wani saƙon murya da wani likita wanda ba ya so a ambaci sunansa ya aika wa BBC. Ya kwatanta yanayin da ɓangaren lafiya a yankin ya shiga da bala'i, inda likitoci kan yanke shawarar wanda za su fara yi wa magani, yayin da sauran kuma za su shiga layi. Yawancin waɗanda suka jikkata na jira na kwanaki da dama domin duba su, inji likitan. Wani likitan ƙasar Norway ne kuma ɗan gwagwarmaya mai suna Mads Gilbert na tawagar bayar da agaji a ƙasar, ya aiko da saƙon muryar likitan. Jami'an kiwon lafiya sun ce yanayin ya kusa ya fi ƙarfinsu, inda aka kashe wasu yayin da sauran kuma suka kasa isa wurin. Ma'aikatan da suka rage yanzu na rayuwa da 'yan gudun hijira 1,200 waɗanda ke zaman mafaka bayan raba su da muhallansu da yaƙin ya yi. Akwai mutum 120 da suka samu raunuka daban-daban a nan, mutum 10 na ɗakin bayar da kulawa ta musamman, sannan suna da marasa lafiya da suke fama da cututtuka guda 400 a asibitin, inji likitan. Akwai kusan mutum 1,200 da yaƙin ya ɗaiɗaita a nan. Ba abu ne mai sauƙi ba ɗaukar mutanen zuwa wani wuri, don haka muka yanke shawarar kula da su a nan. Isra'ila ta sha nanata gargaɗinta ga ilahirin mutanen arewacin zirin Gaza da su fice zuwa kudancin Wadin Gaza, wani ziri da ke faɗin yankin, domin kare lafiyarsu. Birnin Gaza yana arewacin Wadi Gaza, yayin da birnin Deir al-Balah kuma ke kudancin. Dubban ɗaruruwan mutane sun tsere zuwa kudancin Gaza, sai dai ƙarin wasu dubbai na ci gaba da zama a gidajensu a arewacin Gaza.
Ma'aikatar lafiyar a Gaza da Hamas ke iko ta ce an kashe gwamman mutane a wani sabon hari ta sama na cikin dare a ranar Lahadi. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari kan wurare sama da 320 a cikin kwana ɗaya da ya wuce, ciki har da wuraren ɓuya da sansanin da ƙungiyar Hamas da ƙawayenta ta Islamic Jihad ta Falasɗinawa ke amfani da su. Asibitoci a faɗin Gaza na buƙatar magunguna cikin gaggawa. Tuni ayarin motocin agaji na uku ya samu damar shiga Gaza. Kafin soma yaƙin, kusan motocin agaji 500 ke shiga Gaza kowace rana, a cewar mai magana da yawun ƙungiyar agaji ta Action Aid a Falasɗinu. Duk da cewa ana samun damar kai wasu kayan abinci da magunguna, amma babu man fetur da ya samu shiga tun soma yaƙin. Asibitocin na samun wuta ne ta hanyar dogaro kan injunan bayar da hasken wutar lantarki. Asibitocin gaba ɗayansu suna duƙufa ne akan waɗannan abubuwan.